Jama'a, sannunmu da dawo. Halwa yau dai muna kan tsarin Safiya edition na yau Tuesday kenan, 20th December kenan 2022. Za mu kawo muku dai labaran da ke cikin jaridunmu ta hanyar fannin siyasa kenan, inda yan rep NDC da NPP za su zo su tattauna, su kawo albarkacin bakin su batun dai zatutkan da za mu yi yanzu haka dai. Ba mu baki na dai ya fi su guda ya zo yanzu haka dai, mu da ni da guda ke tare, guda kuma muna fata yana hanya zuwa ya kai nan lafiya. Muna tare da Muhammad Sani, Yasir Muhammad Sani, shi NDC communication team member na Zongo Caucus kenan. NDC Zongo Caucus communication team member ne Yasir Muhammad Sani. So da yawa yana zuwa ne yana kawo albarkacin bakin shi. Za mu make disclaimer: views da za su express duka ko maganganu da za su yi duka, wannan na represent maganganun su ne, bai represent na Baina Multimedia. Isa disclaimer da muke make kenan, kowane zatukan da za su yi bai represent mu ra'ayin na Baina Multimedia kenan. Isa muna tare da Yasir Muhammad Sani, shi NDC Zongo Caucus communication team member. Zuwa gaba kuma muna fata na NPP kuma ya zo ya kasance da mu saboda mu yi mu duba labaran da from fannin NPP da na NDC. Sai mu ce Malam Sani, sannu da zuwa. Mai kwana biyu. Tashi lafiya?
Alhamdulillah ya.
Sai ya gajiyan sakaran jiya dai?
To, mun gode da Allah. Gajiya dai akwai shi, amma gajiya dai yana gaba sannan.
An buga aiki ko?
To, mun yi iyakan gwargwadon mu. Delegate kuma sun gwada abin da suke nema. Sun select.
Kai da kanka ya experience ka dai wannan daɗe? Ni da kaina ina wurin for some time, shi na an fara tun da safe har ya shiga gari waye ma mutane na cikin ana zanga-zanga, ana dai up and down na.
First of all, shi dai mu ce alhamdulillah, mun gode da Allah da ya kai mu wanga lokaci muka yi kuma muka yi elections ba fada, ba buge-buge, ba zage-zage yanda da wa'yansu suka so da a yi.
Wani ya ce saboda security da aka kawo more than 2000.
Mu muka kawo security mu ko dai ba mu muka invite police muka ga musu kamar su ba mu security ba. It's a preparation na mu muka yi komai da komai. So and the experience was nice. Gaskiya experience na ya good saboda yanda aka ce the mood of the congress na, the mood of the congress na da kanshi ya bar mu understand kamar yes, we are angry for power. Delegates sun gwada kamar gaskiya muna son power nan. It's so far so good, and then the aftermath ya yi daidai.
Isa wannan mutanen da aka elect, mun duba shi dai from position to position, wani impression yake create ma general public? An cire incumbent chairman, general secretary kuma mun san Asiedu Nketia ya move to chairmanship position na da deputy shi Otokunor, shi ma da ya so ya je shi ma bai samu ba. Mun ga new national organizer Joseph Yamin ke na cire incumbent one. Opare Addo dai shi an maintain shi, women organizer kuma an maintain ta. Aka Zongo Caucus national coordinator shi ma maintain. What message is the NPP send? Mun ga new ya ke kiran shi general secretary kuma Fifi Kwetey, shi ma ya zo cikin scene na. Wani irin impression NDC ke create with this lineup na executives na nam? Wani message suke send ma mutane?
Well, da farko shi dai in fara da gaisuwa. Na gaishe yan Pru West wanda capital na ya zama Pra kenan. Sannan na gaida yan Prime community in Accra. Na gaida kuma National Zongo Caucus Coordinator, Honorable Koliyonga.
Koliyonga shi ya maintain shi?
An maintain shi, yeah. Sannan da kuma Greater Accra Regional Zongo Caucus Coordinator, Ali Horoya, Honorable.
Horoya, Ismail.
Yes.
Horoya.
So bayan wannan na gaida dukkan executive da muka je Congress ranar Asabar muka electins. So ka tambaye ni wani magana, ka ce mun samu sabon organizer, sabon secretary, Sabon chairman, amma sauran an mai maintain su cikin positions.
sabon chairman.
Kaga NDC yau da kullum muna magana, muna duban aikin mutum ne mu saka mai, ba kamar muna duban wanga ya fito nan ga wanga ya fito nan gaba ne. A mu ba mu yin wannan, muna duban aikin mutum ne mu saka mai. Saboda in ka duba kaman mu fara kan chairman, ka duba kaman chairman general Asiedu Nketia, Sacrifice da ya yi ko kashe kanshin da ya ba partin nan, ya bar partin na ya saka mai. Ba wa kaman kuɗi ko maybe wani suna sacrifice. Muna duban sacrifice da kai ka ba party nan da abin da za ka yi kai gaba, shi mu muke duba mu doki mu saka maka. Amma ba wa kaman babanka ne wani, ka fito gidan wani, a'a. Wannan politics na mu NDC ba mu yin wannan, ka gane? Yasa sacrifice da ya yi shi da Anna Bissiw, mun ga abin da suka yi, yasa Anna Bissiw aka retain ta. In ka duba Zongo Caucus kuma haka nan.
Kole Yanga.
Kole Yanga shi ma ya ƙoƙari da zangon mu sosai. Sai dai in ba ka nan cikin zangonnin mu, amma dai kana nan kana ga kamar yes, ya ƙoƙari da zangon mu sosai sosai. Aha, so dole a retain shi.
Haka ne. Ya yi ƙoƙari.
Haka ne. Haka ne. Inda bai ƙoƙari ada delegate ba su retain shi. Ya ƙoƙari. Inda bai ƙoƙari ada delegate ba su retain shi. Amma dukkan waɗanda suka contest zangon nan kuma, they are all okay, da in an ba kowa ya yi okay, amma delegate sun ga kaman ya yi okay, yasa suka endorse shi ya koma for the next time. Sannan ka duba national organizer, kaga NDC na da one tradition. Ya kamata in da ka mobilize, ka mobilize. In da ka mobilize, ka mobilize da kyau. Kaka zo kaman kana yi kana jan baya, kana yi kana jan baya. Sannan delegate na da kansu suna duban wa za mu iya mu fite ya fi muna amfani, ka gane ko? Honorable Akamba ya zo ya nashi, ba mu ya mu win power ba. Delegate, okay, mu try Joseph Yamin mu gani ya za kare. Shi ma an try shi, yanzu ya zo ya yi abin da yake da shi mu gani. Yasa muna da view kan su dukansu.
Wani ka ce batun butusu ake Ofosu Ampofo, shi ma, to be fair to an ce shi ma ya yi aiki, don ka duba 2020 elections na do da an ce NDC bai win, an ka duba aikin da NDC, they were even close to winning. Muka duba parliament inda ma muka samu more or less hung parliament da sauransu. Yasa in kan batun aiki dai da ya fi a retain ya ke kiran shi Ofosu Ampofo.
Ofosu Ampofo.
Maybe general secretary an ce saboda maybe popularity shi, his sense of humor, da maybe zatutukan da ya yi prior to elections na maybe ya bashi wani advantage na.
Kaga sometimes waɗansu analysis hakan gan nan, if you go into them, kaga kamar muna cakula kurjin gidanmu. Amma what I have to say is, Ofosu Ampofo as chairman na work collectively with, ya yi aiki ne tare da mutane, general secretary, deputy general secretary, national, regional chairman, regional wane ne.
Isa ya fail tankan executive duka
Duka. So inda ya fail da executive duka ne. So rashin winning da muka yinga, we can't blame him. So ba mu sa abin da yake tafiya baya ba dai, amma we can't blame him solely kamar shi ya bar muka lose, ka understand? Amma yanzu lokaci ya kai mu kawo wani wanda mu muka trust kamar komin yaya ne ya secure muna victory. Kaga Asiedu Nketia ya wani magana, ba wa kaman support shi nake ko rashin support ko an ba. Ya wani magana ba wai dukkan lokacin da muka bar rashin bin doka ya zama doka, to sari ma ya zama dole kan yan kasa. Kamar wo if impunity becomes law of the day, then resistance is a duty. Ka understand? So like yanzu ga impunity, yanzu NPP komi suna yi ba su duban doka.
So in this case, wannan
So ya kamata mu resist. So inda mu resist kuma, bai kamata mu doki wanda ido suke da sanyi, wanda zai zo.
Sa kun duba shi kamar ya yi too reserved for wannan position, amma chairmanship position, ka san in most cases ya yi kamar more or less like ceremonial.
Very well.
General secretary suna suke aiki da organizer da so youth organizer da sauransu, amma chairmanship nan ka duba, so it cut across both political ko all political parties. Chairmanship position ne, ka san so da yawa ba su aiki kamar general secretary, wanda so da yawa shi ke magana, shi ke action. Wani abu ya zo ma, general secretary ke magana na.
Haka nan ne. Yanzu mu doke shi kaman baba na gida, baba na da family shi, shi yara na nan, akwai babban diyan shi. Maganan wa ake ji cikin gida? Maganan baba ake ji. Ko da babban diyan na ya magana, in dai baba ban ya affirm, ya yarda kamar eh, maganan na haka nan ba ne, maganan baban na zabi ko ya za yi. So in the NDC party na ko in the political party system da muke operate na, the chairman is the father of the party and is the owner of the party when the party is in opposition.
So
Yanzu haka chairman nan shi ne leader party.
Shi ne baban party nashi ne.
Na shi ke shi.
Even John Dramani Mahama is under currently is under Asiedu Nketia.
Don ba flag bearer bane Sannan nan.
Yes. So in aka elect flag bearer, muka win 2024, sai John Mahama ya zama kamar father of the party. Ka gane? Amma in muka je opposition, the chairman ne shine baban party nan. Mu doki example in Ayawaso West Wuogon, decision da ya zo aka withdraw from by election da wadansu abubuwa, it's solely for the chairman. Shi ya make wannan decision. I was there.
In the best interest.
In the Yes, that's how he claimed. Kaman best interest in party ne kara yi. Don ina wurin bindiga ya fara tashi. Ina cikin gidan, ya sunan shi, wannan candidate nan.
Wannan MP, aspirant ne,
Muna ciki, mun je wurin nan the day before, muka yi training. Yasa mun koma da safe by kaman 8 za mu je mu dispatch delegates mu da, ya sunan shi, observers mu da sauransu. Mutane suka yi search search na tuma ne kan bango na fado. So I was, yeah, because it's typical of every by election. Kaman in dai ka je by election da safe dai, wurin yayi zafi sosai. So ya kamata ku ƙarfin ido ku resist. In ku resist for kaman wani time zuwa 11, 12, duka wuri ya zo yi di sha continue.
Ya yi
Yasa da na ji kaman ya resist, an withdraw from wannan abin ya gaskiya ya taba ni. Because Inda na mutu da an withdraw abin nan banza kenan.
Ya dame ka.
Kuma kana fight ma
Maybe an withdraw saboda save lives, maybe da ya je gaba it could be worse than abin da muka gani.
Mutum yana maka, kana jan baya, shi ke bari yana kuma maka dai. Amma iya maka in kai mai shi san kama a wanga ma ko ya kori bakin shi.
Boot for boot kenan.
Yes, yasa Jama'a mai da ya ce boot for boot, ni I see it to be very okay. Saboda me? In mutum na maka wo, ka ƙyale shi, ya maka, ya maka, ya maka, ya continue yana maka. Amma in ya maka kace ka yanzu dai wurin da kan ya kamata ni ma in juya in gwada maka idonka, shine resistance nan. Ka ce no, ba kai ka taka jin daɗi na. Kaga shi ma ya ce a wanga yana da kori bakin shi, ya cizo shi kuma. Amma in ka ce yayi maka no, ka ce ba mu ga abin da ya faru Techiman South ba. Ai rehearsals da suka yi da shi 2019 nan kenan, wannan kan by election 20th January nan. Abin sun ga kamar su yi muna ba wanda ya yi, ya sunan shi, ba wanda ya rama ba mi kon ba. An tashi an je an withdraw, mun je party office, mun je mun withdraw from election.
Kana gan shi ne.
Shi ya prepare su. Inda kamar wannan by election na mu ma mun resist, muka ce no, they can't intimidate us. Ko da ba mu da bindiga, ba mu da komi, they are holding the guns, the ammunition, weapons na duka na hannunsu.
Maybe more lives would have been lost.
But when we drew from the election, ba shoot wani an ji mai ciwo ba. So we have to resist. Inda kamar mun resist Yes, no.
Maybe cirewan ya ease tension. NDC ya ce ya ease tension.
Inda mun release Inda mun resist, da wanda aka ji mai ciwo nan, da he will have some comfort in his heart, kamar yes, my people were there for me. Amma ba mu bar kanmu ba. So at this point in time, lawlessness is the order of the day by Akufo-Addo. So we need somebody who can resist that lawlessness. Simple sita.
Sa kun Kana gwada kun select hardliners wanda za su zo su
Yes. Ah, in ka duba results from the, ya sunan shi, outcome election mu da muka ce Saturday ga, yanda magana yake ne, Asiedu Nketia.
Landslide wannan no contest. Mun ga kamar it was overwhelming.
Good. No, Ampofo was contesting with the margin between them. He wasn't contesting with Asiedu Nketia.
2000 plus.
Ampofo ya wuce margin tsakanin shi da Asiedu Nketia kamar da wani 25 ko wani 50 vote ne. Ka gane? Don 5,000 da 2,000 da ba ka compare. Yes. So that's what we wanted and that's what we got. Mu muna son Asiedu Nketia so that ya zo ya put wannan resistance nan.
Muna son hard people, hardliners wanda za su yi magana.
Yes, ya zo ya put wannan resistance nan. Mu samu capture power nan. Don Nana Addo consistently kullum ya je sai akan platform yana magana guda: "I will hand over power to an NPP government."
Yana fata.
Ba fata ba ne.
Ba wani affirmative abin da yana faɗi dai.
No. He has affirmed it.
Ya make sure ya yi aiki elections.
No, he has affirmed it. If you pray or you wish for something, you say it only once.
Through elections, yeah.
Yes, you say it only once. But this is a man who consistently, continuously say, "I will hand over power to an NPP government." It means he knew what he's about.
Through break The eight in nan kenan.
Breaking the eight. Kace muna breaking the eight. Wannan mun san sloganeering ne. Amma in kace muna "I will hand over power," this statement is a threat to our democracy.
Me yasa?
Saboda you are not the only political party in Ghana.
Yana gwada maybe su Through elections they handle.
Through elections. Let's just go back to 2020. Techiman South. Eight people Eight people were killed.
Wannan mun ga CID ba su yi investigation su
Innocent people, oh. What CID, me suka fito da shi? Me suka fito da shi? Ba su fito da komi ba. They were just shielding it, suna boyewa kasa, oh, ai kaza, ai kaza. So we need somebody who can man, even if it takes me in je in saya ni ma in ce na resist NDC ya win power, that's fine. Amma ka bar masses na gajiya, mutane da yawa na gajiya, kai kana na you hand over power to an NPP government. You only think about elections, winning elections. So Congress na muka canga, the mood itself, yanda yanayin mutane ya delegates suka zo wurin conference nan, one language suka speak, yare guda suka yi: we need a resistance like border. Shine Asiedu Nketia, Joseph Yamin, communication Sammy Gyamfi, deputy Malik Basintale da sauran deputy ni secretary Fifi Kwetey, general secretary.
Fifi Kwetey. Na zo wurin na ke da bari mu ga jama'a. Halwa yau dai muna kan tsarin safiya kenan, inda muke duba, muke tattauna labaran da ya shafi kasan mu Ghana, wanda ya zo cikin jaridu da kuma online. Har wa yau dai muna gira rep NPP ya zo ya kasance da mu, bai kai ba, sannan muna fata dai yana lafiya, yana hanyar zuwa. Muna duban dai batun elections da aka yi, 10th National Delegates Congress da aka yi da Accra Sports Stadium, inda NDC suka select executive, national executives inda wanda za su face 2024 elections. Gabby Otchere Darko wai NDC ya select propagandist, mutane za zuwa tanka za zuwa propaganda kenan, ba yin based on issues ko substances. Shi ne ke so mu duba wannan issue kuma, mutanen da aka select ko aka choose, aka vote ma, aka ba national elections. Gabby, na san dai ka ce mutum mai NPP ne, amma yana gwada kun choose propaganda over maybe mutanen da ya fi su yaƙin yadda ya kamata. Don mun san Fifi Kwetey shine former propaganda secretary before a zo a sake ya zama national communication officer ko office na shi shine propaganda secretary da aka sake zama communication director da sauransu. Menene ra'ayinka kan batun ke maka gwada kamar ana need hardliners, mutanen da za su zo su saya su resist da abubuwa daga wannan posture NDC ke so gwada kamar this time around za su yi shi boot for boot ne, za su je all out ne with this kind of musan Yamin kuma shi ma yana magana, Fifi Kwetey yana magana, Johnson Asiedu Nketia yana da kan this time around NDC bai diplomatic kenan, za a use propaganda a doki a win election ko dai a je into the election. Menene ra'ayinka kan batun maganan da?
Gaskiya magana guda nake da shi. Who is Gabby? Does Gabby have any interest in NDC?
Sure.
No.
It's a stakeholder in the political space.
Stakeholder in What?
In the political space in
In da mu zo da shi cikin Hausa, na tambaya kan Gabby na shine wa?
The NDC is a potential political party zai zama government.
It's not potential.
It has to be
NDC is the next party to lead Ghana. In ka kawo potential na kaman kana waswasi da no, no, kaman kana waswasi da abin da mu zo ne.
Potential, aka je election
You understand? We are not complacent.
President kuma ya ce is handing over to NPP
Ba kaman ba kaman mun tun doki kaman o mun tun win yasa da mu zama ba mu aiki ba. No. NDC ya win ya kare, yanzu haka muna jiran 2024 7 January ne.
This be like kana complacent kenan.
Ba complacency ba ne. Wanga ba complacency ba ne. We are working. Da mu yi aiki ne mu kawo NDC na kan party, kan power.
Ah, yanzu ka gyara
Ka gane ko? Yasa in Gabby magana da yasa, abin da yasa na ce Gabby, who is Gabby? Waye Gabby? Gabby is an NPP person.
NPP ma wai ba su tsoron mutane ko elect
Oh, wannan magana jiya na jina na bi, amma bari yi da batun Gabby. Sannan Gabby na, is he the one going to select our leaders for us? Shi yana cikin party Yeah, he has the right to comment.
But he has a right to comment on what
Ba shi ya ce kamar mun select propagandists masu yawan magana. Ko masu yawan magana da ƙarya.
Amin, Anabisiu.
Yes, masu yawan magana.
Asiedu Nketia.
Nufin shi ne kamar Yes, ma'anan magana shi mun select mutanen da ke magana, ba masu aiki ba.
Fifi Kwetey, na'am. Propaganda.
To ai yanzu haka Gabby na zamanin ga yau shi ke jin daɗi, mu muna opposition. An da don shi inda dai mu yi fair, da shi ya kamata ya ji daɗi kan mun select wanda za su yi magana su yi su kaye mu.
No, yana gan danger of propaganda.
Kare ga komi.
Kun ya ku capitalize kan propaganda na.
Ba propaganda nan suka yi suka win 2016 ba. Ba maganganu ba. Nana Addo bai yi sweet talk mutane, oh, mu yi muka kaza, mu yi muka kaza, kariya suka yi suka zo power ba. Mu ba mu propaganda o. Mutanen da muka cire mu muka ce mu we have trust in them. They will win us power. They will win us power. So wannan comment from Gabby, I don't want to discuss him. Me, I don't want to discuss him personally. Because any tweet he made, In na je na duba shan ce, "Ah, this guy pa, why?"
No, he has to be concerned. Come on.
No, he has to be concerned as a citizen of Ghana because NDC will come in 2024. Can understand? NDC will come in 2024. So he, as a citizen of Ghana, he has to be concerned. But he shouldn't tell us that mu mun je mun select propagandists masu yawan magana than waɗanda za su yi aiki. Kaza ah, yana so mu win, yana so mu win, shi ne ba mu secret da ke Flagstaff House mu da kuma win da shi mana. So in dai bai so mu win, ya ƙyale mu da propagandist mu, mu aikin mu, mu muka san da za mu yi aiki da su mu win. So Gabby's issue, I don't want to discuss him into detail. No, because he's not part of us. We went and made our decisions.
But he's interested in.
Yes, he's interested in the party, the 2024 government. When the mu za mu win, that's fine. He should comment about that.
So, this executive, Come on, NPP.
He should comment about the party. Muka win power.
What are you telling NPP with this lineup On executive?
executive that we selected? It's simple.
Come on, boot for boot. We are going all out.
No, It's simple. Just do mapping. I mean, for the kenan. They should do mapping head to head. Football fans, sun ce they should do head to head. And we are Yeah, chairman to chairman, vice chairman to vice chairman.
Duba chairman to chairman.
Kasan kaman so far we elected the youngest vice chairman.
Guy Nam, Abanga Nam.
Abanga, NDC Abanga. My regards to him. Can understand?
Su basin tarin ga duka
Yeah, he's young. Deputy communication. Ina gwada kaman to the top. Like in the yanzu haka in ba Asiedu Nketia ba Azoka.
Na ma seen some young people.
Yeah, akwai young people, amma mu doke shi kaman ba Asiedu Nketia. Who will chair the meeting? Azoka will chair. After Azoka, Sherry Ayittey will chair.
Dr. Sherry Ayittey.
So after Sherry Ayittey, if she is not around, the youngest person, a young person, just like Abanga, will chair NDC. That should tell you that, come on, NDC, we are visionaries. Like, we don't care about where you came from, how old are you. His twin brother, NPP Abanga, contested for NPP youth organizer. Do you kagan da aka kore shi, aka kaye shi kura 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 kura.
Election ya je ya
Yes, they based on tribalism and some kind of stuff.
Election ne.
No, that's NPP. That's why I said jiya ni na ji ya sunan shi.
Ba vote maka based on tribal.
Jiya national organizer NPP, Nana Boakye, Nana B.
Nana B.
He was making some unnecessary comparison da waɗansu abubuwa kamar kan ya sunan shi, in ka duba the whole of Ghana, the highest voters ko the highest tribe ko clan, tribe in Ghana has 45% of the population. So me yasa muka ba wannan Akan dominated languages na muka ba su 25, only 25% of the delegates that were elected? And I said, "Ah, how can you, as a national leader, how can you make this?" He made it on, if I don't know whether I'm allowed to mention that, he made it on Asampa.
Source ka kenan.
Yeah, he made it on Asampa yesterday afternoon. So shi ya zo kaman like he was making that, okay, 25% from Akans and double double, and he was taking Yamin out. That Yamin is not from Ashanti, or Yamin is not an Ashanti, so he's from Upper West. Yeah, but they do political, like they do tribalism a lot. We NDC, we don't care.
A base wanda ya competent, wanda delegates
We elect based on competency. That's why we elected them. So leave them. The Ashanti Regional NDC people know very well. Come on, like we elected Yamin because of his competence. We elected Abanga because of his competence. We elected Basintale because of his competence. Sammy Gyamfi went unopposed because of his competence.
Me yasa Sammy Gyamfi je unopposed?
Abin da sa Sami ba mu so ya kashe kuɗi campaign da mini because Sammy Gyamfi is good.
But still, Me yasa ba wani ko me shi na ga it's a lost cause
Me? No. Wait, somebody contested him. Somebody picked form. But the person was disqualified due to some forgery in signatures.
Oh, okay. When you attempt
Yeah, but he was declared unopposed. But when it's like time to the time I pick form now, she guy yezo pick a man, he was my friend. That guy is my friend. Mauli Fuga. He's a friend. So they disqualified him and then so Sammy Gyamfi was good. You can check that from 2020 election. Every single platform, you will see him. You will hear his voice. You will hear his name. When you go to villages to do campaign, you will hear Sammy Gyamfi. Anywhere you hear him. So he's good. We need not to bring somebody or let somebody contest him like that. He's good. And he's done his work creditably.
General Secretary Muduwa Fifi Kwetey.
Mun san background shi, inda ya fito, ya taba finance minister, ya zama agric minister.
Fifi Fiavi Kwetey, Deputy finance.
Ya yi magana da ya yi magana shi, ya taba zama propaganda kamar kana faɗa, aka sake aka kawo communication. So na general secretary, mun san so da yawa shi ke ba mu san yanzu Asiedu Nketia, in ka duba ma cikin speech former President John Mahama, ya kuma kira shi general secretary, shi da aka draw attention shi kama yanzu ba general secretary ba, ya zama Chairman kenan.
Chairman.
General secretary na ya yi very important. Fifi Kwetey, ya ka duba aikin shi zai je maganganun da yake yi da Yayye shi dai zuwa da background shi kuma inda ya fito nan.
Haka ne. Well, kaga Fifi Kwetey, people seem not to know him very well. They only knew him when he was the propaganda secretary. So they only see because mutane na kallon kaman because Fifi Kwetey was a propaganda secretary now, he will come as a general secretary and be talking. He's an operation guy oh.
Ka ce ba ka so ka faɗi da amma yasa wanga yi wannan.
Gabby ya magana. No, Gabby don't know Fifi Kwetey very well.
Ya san inda ya fito.
No, Gabby don't know Fifi Kwetey very well. Gabby bai san Fifi Kwetey ba.
Me yasa?
He knew him as propaganda secretary and then ask us, no, ask us, mu tambaye mu party members.
Maybe tun school days da yake University of Ghana yake student politics
We knew him. We knew how he operates.
And you can know him. Ya san profile shi da abubuwa.
Oh, no profile. Profile, I will not write everything on my profile. There are certain things that are reserved.
Maybe tun time da yake Legon yake student politics da abubuwa duka, ya san da zama wani.
Wannan ba komai ba. Ni lokacin da nake school, lokacin da nake school, nake politics.
Propaganda,
Cikin school mu, kowa ya san kamar wanga. Yasa lokacin ana kira na omi, akwai sunan da suke kira na. Na CSA yan TESCON. Suna kira na sunan CSA, suna dariya. Ka gane ko? So wa'annan nan su sun san this is how I operate. Ni operations guy ne. So in na zo yau, kamar yau ka gane ni, sai ka fara, "Oh, because Yasir is this, Yasir ya yi kaza, Yasir ya yi kaza." Da ka fara wannan, no, you have to look down yanda operations na fara. So Fifi Kwetey is an operations guy and he's a serious guy. So in Gabby ya ce mun kawo propagandist, that's it on to him. He should take that one.
Because of the background me shi.
No, background doesn't mean anything. Gabby doesn't know Fifi's background. If it comes to real politics, Fifi is in touch because going to these elections, Congress now,
No, this guy was doing well.
Nobody was tipping for Fifi.
Otokunor was doing well.
Yes.
I don't know. Wasu sun ce da ya fiye saura deputy na ya iya ya secure wannan
That's it. You have to go under training. Otokunor is a good guy. He's a great guy. Me, I like him. The three of them, ina son kowa. Like, but when we were going for that Congress, everybody was not tipping Fifi at all.
Really?
Yes. Nobody was tipping for Fifi.
Na zama nan na tipping shi.
Well,
one of our program na ce Fifi Kwetey shi nike gan kaman ya Shi ya yi win wannan.
Good. Maybe that's your one out of thousand.
Ampofo Ankrah kuma shi ma ya ke kiran shi Ankrah shi ma Elvis Afriyie Ankrah shi ma shi na cikin su uku ne.
Elvis Afriyie Ankrah.
Shi na ce Fifi Kwetey is likely to wanga saboda communication style shi da abubuwa.
Yeah, three.
Kuma na ga this is the position da NDC ke go suna so wanda yanzu za su yi su articulate Maganganu NDC da isa shi do wanga yana magana da mun san maganan shi daban ne, style shi daban ne da na Fifi Kwetey Otokunor nan.
Good. So Yeah, that's why I started by saying, come on, Otokunor is a good guy. Elvis Afriyie Ankrah is also a good guy. Fifi is a good guy. But the issue here is, she come on, in ka doki percentage mutane cikin NDC.
Boy, shi zai
No. DJ Boy Enyom. When I was in the car coming, that's what somebody said. That, oh, DJ Boy Enyom lusu. Ka gane ko? It's fun. But in ka doki head to head, in ka je grounds, kaga Otokunor da Elvis, like sun some popularity on social media a lot. So she ya bar mutane suka perceive kamar, oh, then Fifi is not doing anything. Amma in ka je grounds, ni da na je down on Friday, da na bar Accra, na je Parai constituency. The name I was hearing was Fifi. So that's what Yes, so that was where I said, no, Fifi is indeed an operational guy.
Grounds na ya
And in his promises, ya ce kaman he will sit in the national office and make sure that he will have an organ in the constituency that he can disseminate information as quick as possible. And he did that with his campaign. Because you will not see Fifi like on social media like that. Back Ganesh and No, it's not that type.
Shi ba social media type.
So he's that underground type. And that's general secretary for you.
Wani Submarine.
Yes, submarine politics. So that's That's Fifi for you. And me, I'm happy he's our general secretary for now. Can understand? Let's see what he can bring on board 2020. And with the experience of Asiedu Nketia, I know Asiedu Nketia, he will tap into Asiedu Nketia's experience. Asiedu Nketia will assist him to build and become the next general secretary that we want to see. Ka understand?
Duba Joseph Yamin kuma shi ma ya zo ya surprise mutane da yawa, ko ke ya surprise ka? Don ni gaskiya ban mamaki shi na gan an maintain akan bako shi shine incumbent, shi na gan shi za, amma na ga kamar to me dai na ga it was a surprising video, but I don't know to delegates dai su suka sa abin da kamar ga faɗi, maybe ya yi aikin shi a submarine. Joseph Yamin ya yi national organizer, ya yi riƙa wanda mun san background shi da ya taba zama Ashanti regional, if I'm right, regional organizer ko?
Regional Secretary.
chairman. Secretary.
Yeah.
Okay, mu duba Yamin da aikin da zai yi shi ma.
Well, kaga organizer slot now. I wasn't going for Yamin. I was going for Mahdi Jibril.
Yeah, shi ma na ga na.
I was going for Mahdi Jibril because of how he conducted himself. Yanda ya duba kanshi lokacin da yake deputy for Kofi Adams na. Deputy national organizer na. I went for him. But I wasn't against Yamin too. So Yamin ya win. He's our organizer. Ina da confidence cikin Yamin saboda shi ma idon suna da ƙarfi in the first place. Ka understand? Idon suna da ƙarfi. Sannan kuma ya zama shi ma operations guy ne. Like yana relate to the grassroots very well. Sannan kuma ya start campaign shi da sauri. So that's fine. That one is absolutely fine. Abinda mu muke bida yanzu shine Yamin should bring the kind of tactics he used to win these elections. He should bring it on board. You get it? Ya kawo wannan tactics nan on board. Ya help NDC. And my advice is all the national organizer contestants, they are all capable. They are all capable to lead the party.
Bari mu duba Saboda ƙarancin lokaci, Opare Addo mun gan shi ma ya win, har ma an put injunction, amma duk da wannan ma an kuma da an swear shi in as youth organizer kenan ko mun gan shi ma hayaniyan da ya zo tsakanin shi da Sam George da even Sammy Gyamfi da sauransu, ya samu wasu issues. Ya ka gan wannan ya play? Dole mun gan former president ya kira su biyu, shi Sammy Gyamfi da Opare Addo, sun sasanta batun shanin wannan misunderstanding da ya zo tsakanin su, amma dai kamar shi da Sam George da do ba executive bane, shi da shi dai still kamar akwai problem. Ya za a magance wannan issue na wanga bai affect the whole aikin executives na?
So, well,
The youth dai mun san how important it is, youth wing na party shi zai mobilize youth nan su iya su fito su vote yanda ya kamata na.
You see, kaga kaman injunction na kai. Well, I'm not aware kaman an swear shi in yet.
A yana cikin waɗanda aka swear daga Accra.
Well, maybe they have their own distance da suka bi kai. An je elections. Kaga elections, youth contribute a huge percentage of this 2024 that mun go. So the moment youth na suka lose confidence, magana mu ya ɓata. So I will encourage Brogya Genfi to share his yeah, they should come together and then like work together for us to win power.
Brogya Genfi,
After that, they can continue their maganganus. Amma the banter between Sammy Gyamfi and Sam George and
Opare Addo.
Opare Addo, Pablo, is Sammy Gyamfi was supporting Brogya Genfi.
Which is wrong, ko dai?
It's not wrong.
If to
Everybody, no, everybody is entitled to support whoever he wants. Ka gane?
Ya feel kamar no, ni da ka mu duka executives ne, shi ka fito feel in yayi ma maybe yayi shi indirectly ko underground.
That's not how, like, NDC, we are a democratic party. You have your views. In ka duba chairmanship slot na ma, ka duba kaga kaman Honorable Alhaji Sinare was support. He was vice chairman. He was supporting Ofosu Ampofo. Nobody begrudged him. But when they say maybe yes, I support. So you are entitled to support anybody. But what I would like to discourage is insults.
Wanga ya Kaza, wanga ya ce wanga ya kaza ya na'am.
Insults. That's not my political style. Insult will bring you down.
Kaga in ka zagi wani cikin politics, most especially in kamar internal politics ne, ka zagi wani, in mai she win ya kare ko mai she lose, bringing the two of you together to work na Zagin nan na cikin zuciya.
Zagin nan still allegations da aka bayar.
Yeah, an ya zo yanzu haka former President Mahama ya kira Sammy Gyamfi, ya kira Pablo Opare Addo, kamar su zo su settle kansu. They can now say, "Okay, we've forgiven each other," but they cannot forget. Ba su manta abin da zagin da wani dan wani sheman nan. Kuma wani gobe mutumin NPP ya use wannan zagin da guda ya ma gudan nan ya yi campaign against guda. Ka understand? So wa'in su abubuwa haka nan bai kamata ana yi ba. Well, I will encourage them not to
Dr. Hannah Bissiw kuma, bari sai mu zo mu duba Zongo Caucus kuma inda Kuli Yanga kuma aka, bari mu duba Hannah Bissiw kuma, ita kuma another strong woman kuma da aka.
Dr. Hannah Bissiw didn't go for a contest. She didn't go for a contest.
Ita kuma a walk in the park.
Like she was like just like unopposed, unopposed, like in some way.
Ta win. imagine.
Because The margin was big. And then Dr. Hannah Bissiw is down. Tana ta je kasa. She worked. Ta yi aiki, mun gane ta tana aiki. So when I heard somebody is contesting, I said, "Well, everybody must try his luck." Kowa ya kamata kowa ya try. Kowa ya kamata ya try best din shi ya contest. So the party na ba na mutum guda bane. You can't just impose somebody on people. So let them go for your contest. Because I can see, kamar na ga abin da Hannah Bissiw ta yi from Bono, Bono East, Ahafo, Greater Accra, wa ta kai wani wuri ma abinci sai da ta tanye mutane suka yi abinci sannan ta samu abinci ta ci. Don garin ba sai abinci.
Normal ne ana yi.
No, it's not normal.
Politicians normal suna yi.
No.
Mun ga da yawa an daka sakwara, wasu je sun buga spa.
As a politician, as a politician, no, listen. This is an extreme issue. As a politician, you work with your food. Ka gane ko? You work with your food. So in kana tafiya da abincin kan nan, ta kai wani wuri abinci ya kare. The food is finished. She can't come back for reloading. So she have to go and assist and get food to eat so that they didn't know her like that.
I got it. Bari mu duba Zongo Caucus National. Wasu critics da yadda suka, wasu da yadda naje suna gan kamar they needed a younger person who can mobilize people, especially the Zongo. Ai mun san Zongo Caucus dai shi batun yan Zongo ake duban. She Kuli Younger she ne incumbent still kuma dai ya win, an retain shi kenan. Mun ga ya contest da wasu four. Guda ma na interview shi nan ga Abbas Zulkarnain da Abdulaziz da sauransu.
Abdulaziz. Abdulaziz. Akwai kuma Abdulaziz.
Kuli Younger bana wani ra'ayin ka dai da aka maintain shi ya yi aikin nan yadda ka, because going to 2024 is 8-year cycle na NPP. This is a must win ko dai kamar ka na former president, do or die election. Kuli Younger yana da wani ƙarfin da zai ya go all out, especially zangonin mu inda ya fi ya zama a wannan.
Dole ya iya ya yi aiki saboda shi aka retain shi. Ka gane, saboda shi aka retain shi. Aha, yasa yanda abin ne ya zama ne, mutum ne da yake yana aiki underground. Kaga in mun ce kamar muna son younger person kamar su Abdulaziz, it's in the right way. Yasa in ya zo kamar ba mu samu wannan ba, delegates sun agree kamar yes, we must go with Kuli Younger, then that's fine. Ka understand? Ni dai na da hope cikin jikin shi kamar ya yi aiki, kuma ya yi aiki mun gani with his regional Zongo Caucus coordinators. Na ga kaman ya yi kyau, mun gani, ya sa aka retain shi. Kuma muna roƙon Allah kuma Allah ya kama mai kuma ya iya ya kawo NDC kan power, zangonnin mu kuma su ci amfani.
What made it for him? Menene secret da ya bari ya aka Me ya bari aka
Like he's down. Kuli Younger is down to earth. Like he's down to the people. Ya je kasa ya yi aikin shi one one after the other. Kuma ya empower.
Shi ma ya tour throughout the country.
Sure. I could remember kamar lokacin campaign 2020, I met him somewhere. Ka understand? I met him somewhere, although we didn't exchange present, but we met so that campaign cikin zango zangonnin mu dai. Aha, mun meet dai, mun yi abin yasa with the help of his regional chairman, regional executives kamar Sumaila Ali Oroya and then the rest na san kamar We can do something.
Jama'a, har wa yau da muna kan tsarin safiyan da muke duba da batun NDC 10th annual ko dai 10th general executive election da national executive elections da aka yi a Accra Sports Stadium, inda dan uwanmu Yasir Muhammad Sani, shi NDC communication team member ne na Zongo Caucus especially, ya kawo ra'ayin shi dai batun various positions da aka ba dai aka vote aka ba from chairmanship zuwa dai har Zongo Caucus na muka duba. Muna duban posture ko dai impression da NDC ke create with this kind of ake kiran shi members ko dai executives da aka suna gwada yanzu aka dai they are going all out, boot for boot kenan, don mutanen da aka duka duka yana gwada strong guys ne, ba wani da zaka ga cewa wanga ya very reserved. Isa kamar ka na faɗi da zo muna tare da ya fi mu samu two panelists ne. To yanzu guda ke zuwa na NPP, na san dai wani hanzari ne ya mun ba shi wani few minutes shi mai kawo ra'ayin shi dai. Na san dai bai zuwa late intentional haka, maybe wani abu da ya zo ya samu forgiving shi for wannan. Ya sa shi mu introduce Yusuf Babangida bin Sulaiman, shi mana cikin communication team member na NPP. Shi mu ce Malam Yusuf, sanda zuwa Babangida. Ba yi zai wani mun kare ma sannan ka zo. Saboda da tun da ka zo da ya fi mu baka.
Da yake very traffic, kasan Christmas na haka lokacin Lokacin da zaka je wani wuri, malam, ba ka yi hanzari ba, malam, traffic.
ya ci maka lokaci. Ba damuwa. Briefly dai kaji, but NDC sun yi laishi shi kawai nake son ka taba kan saboda time mu ya wuce.
Oh, okay.
Bai ba ku tsoro irin executive da suka national executive da NDC suka select, Fifi Kwetey, General Mosquito da shi yanzu shine general chairman dai, shine chairman yanzu, ga Hanna Bissiw, ga Joseph Yamin. That should send you a strong signal kamar yanzu haka NDC ba su zo su yi wasa ba. Going into 2024, they are going all out with this kind of amin da suka aje gaba za su je into 2024 elections.
No. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ina ma viewers ina ba su haƙuri saboda yanda traffic ya bar na zo late, amma ina zuwa na ji dan wana ina magana kan batun election da sun kai. To amma mu ala kulli hal, alhamdulillah, amma mu NPP muna nan sai kan bakanmu. Abin da ya sa na ce haka, ka san idan ka dubi lamarin NDC, ka san former president John Dramani Mahama ya ce kamar wai if the unleash violence, apart from NDC ba ka samu wani kuma nobody can
Na wani ya faɗi shi na kwanta, amma bai faɗi shi kamar kan da kake faɗi
Oh, to amma mun gan Cape Coast ai. Mun gan Cape Coast, abin da ya happen Cape Coast.
It wasn't as bad as you want us to believe.
No, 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 no.
Kamar na Cape Coast na hakan.
No. Cape Coast, saboda Allah, yan wayan juna doki wannan ya doki kujera na buga juna, internal election. You see, That is the you see, ka gani ni nan na saya commissioner of police.
Be happy Accra Sports Stadium. Eh, ka san wasu Doka ya na.
Ba shi credit. Ba shi credit because kagan police da an ka zuba Accra Stadium is one delegate, one policeman.
Me yasa? Ba police 2000 ko bai kai delegates nan da wasu mutane da
Shi ne nake ga maka, is one delegate, is one delegate, ah, shi baka ga baka, is one delegate, one policeman aka an kai musu. In ba ka ba da abin da zai faru.
NDC Request wannan security.
Ba wanda ya request. Shi abin da ya happen daga Cape Coast shi ya bar an abin ga IGP ya gan kamar no, in bai abin in bai zauna sayin bakan shi ba, abin da zai happen, ya sunan shi, Accra Sports Stadium ya na Cape Coast ya yi kaɗan in the sense. Ka gani, kamar misali chairmanship, bari in doki chairmanship for example. Chairmanship, Asiedu Nketia da Honorable Ofosu Ampofo. It means the NDC delegates ba su yi tunanin party ba.
Me yasa?
I'm telling you, because in Asiedu Nketia ya zo ya zauna in the court of law, ya ce zai defend party shi, at the end of the day ya zo ya fito wannan ya sunan shi, ya zo ya fito wannan abin ga tape, ya zo ya fito wannan tape, ya ce ga abin da ya happen, amma shi ya ce musu kamar bai zuwa ya zauna court ya disgrace kan shi. Ko Asiedu Nketia bai faɗi wannan ba. So suna magana kamar misali Kamar shi Asiedu Nketiah nan, wato ya san kamar ababen da ya je ya zauna court ne ya faɗi nan ba gaskiya bane. That is the one, that is one. Number two, in ka zo kan batun Ofosu Ampofo, Ofosu Ampofo ya nuna ababen da ya yi ma NDC. Kuma let's give him the credit.
Yeah, why are you crying more than the brief?
No, I'm telling you, no, you see, no. You see, mu wallahi kowansu ya zo mu alhamdulillah. Na Asiedu Nketia yana general secretary, as the head of general secretary of the party. So na mun ka kada shi.
Amma ga dynamics in kowane election daban ne.
That is it.
So no,
amma wanda ka sani. Kagan kana magana ina zaune ina jiwa, amma kagan ban interrupt ba, kuma ni na yi wannan iya wannan interruption. Amma saboda time na ya limit.
Ya limited.
So ka gani, because both Asiedu Nketia da Ofosu Ampofo na Asiedu Nketia na allege kamar NPP na support Ofosu Ampofo. Ofosu Ampofo kuma na allege kamar NPP na support Asiedu Nketia, and that is what is on the ground. That is the reality abinda su da kansu suke A to ina magana mu yazo wanga ya ce mu muna support.
faɗi. Ba maganan ku ba ne ai. Wanga ba maganan ku bane. Kaka ce Asiedu Nketia shi, you know very well that he cannot be attempted to be bribed by NPP.
You see?
So that's what NPP.
So kana neman ka gaya min so kana neman ka gaya min kamar Ofosu Ampofo an bribe shi
That's what NPP ne ko? No, you were saying
Ah, maganan ka ya declare kamar wato Ofosu Ampofo an declare an abin gaske ne. You see, abin da nake neman gaya maka, duba NDC in the first place, kagan suna cewa muna son wani, muna son wani, action suna nunawa. Yau mu doke shi kamar zangonan mu NDC sun ce zango nasu, zango nasu ne. Gaya mina abu guda, one policy about NDC since 92. One policy.
Diversion ya zo ciki.
About one person, one policy da sun kaji mai yan zango. Amma yau ka duba executive sun su, how many yan zango suke ciki? Mun ka zo kan mun ka zo a to an zango kokos ai nasara, muna da nasara ai. Wannan musulmai zalla ke Kuma mu na mu nan mu musulmai kawai ke vote, ba kowa da kowa ba.
kwance.
In nasu nan da aka mata su tun da kowa ke vote, arna ma su saya kan So let me go let me go on let me go on Fiifi Kwetey.
zango ai. Okay,
Fiifi Kwetey. Wai Fiifi Kwetey ya zo, wai sun ce suna da abin ga Fiifi Kwetey ba shi ya zo ya create account about former president Nana John Agyekum Kufuor ba. Ya create account wai irin satan da Agyekum Kufuor da entourage su sun kai. Da ya zo vetting ya faɗi wai is a political talk. Fiifi Kwetey about da an ka bashi as a In general na mu wallahi muna cewa alhamdulillah.
In general da yanzu haka.
Wanda sun ka zaɓi.
Bai sa ku tsoro.
Abba. Wanda sun ka zaɓi. Abinda mu muke faɗi ni kamar sun ce wasu yan violence ne, amma in this 21st century, kaka doki violence ka je in democracy, kaka use violence.
Political violence wannan
political ina ga
2019 me ya faru?
Elections da aka yi
No, ake ma mai tambaye shi 2019 January me ya faru?
Ina jin kamar na samu two host ko?
Ah, ba two host. Shi ke host magana.
Land doka rapa.
Kace 20
Ce mun gan ya ake kiran shi polling station ta NPP suka fara nasu mataki na elections.
Polling station.
Wasu hayaniya dai da ya zo.
Polling station, bari in gaya maka, polling station wanda ke neman ya abin gani a irin a cire sunan wani, irin a cire sunan, amma baka tun da an ka fara tun daga constituency, Tun daga constituency har ya zo region, har ya zo national, ka taba ganin wani ya doki even pure water ya zuba ma wani? Ka taba ji? No, ina shike? Ba ni ko da guda.
Ablekuma.
Ba ni ko da guda.
Na baka chance.
No, ya je Ablekuma. No, ina son tackling shi iya tambaya no. Don ka ce ko pure water Ablekuma an je an buga mutane suka fita cikin conference center. Constituency executive da kansu an ki bar su shiga voting center. Ko ba haka nan ba ne? Ba ya haka nan ba.
Duba.
No, ba ya haka nan ba.
Ina kai? Ina kai?
Ablekuma na wurin Wurin Osla Usman.
Ina kai? Yasa ba yi voting ba.
An buga kace an doki pure water.
Na ce ko pure water.
Maybe ina feel daidai, ina zuwa, Malam Sani, na baka ba gan kaman kuna mun kare market, kaman kuna blow the thing out of proportion. Wani ya ce kaman na Central Region ga aka wani finally, finally. Ina so ka duba election da aka yi ga. What does it mean for NPP?
Muna neman mu bar su understand kaman ka gani, we need credible opposition.
Okay, sa waɗanda aka yi election ga ba credible ba.
No, abin da muke neman, ina nake neman gaya ni, ka gan kaman violent. But Asiedu Nketia in his acceptance, abin ga me ya faɗi, where he will use his blood, he will use his blood to fight NPP, and it's unfortunate comment.
Ah.
Na ya yi shi figure of speech.
You see, don't be defend. You are the host. Don't be defending
Ina ce maka ba ina defense, ina zuwa, ke dai na ce wani ce "I will use my blood to tanga," maybe wani figure of speech kamar ya fight all out dai, maybe gwada kamar maybe aje ya kashe wani jini ya fito ko dai ya.
Da yake sa irin smoke da wani su ababa ke tsoron wannan. Shi ne nake gaya maka abin da ya bari ya wannan statement kenan da aka vote, da muka vote, ya sunan shi, chairman mu, chairman mu da muka vote mai, his acceptance speech, ka ji wani violence magana da ya yi? Ka taba jin abin da ka ji abin da ya faɗi? It means this is the party that is for people and by the people and for the people.
Okay. So going to 2024.
So 2024 now, mu muna neman mu gaya ma NDC.
Finally.
Mu ba mu zuwa da violence, amma we are going to win them hands down.
Okay. Now go the correct. One minute, one minute, Mala Yasir, one minute, ka wrap up. Muje, time ya wuce.
Da farko ni magana zan faɗi, ni bai faɗi komai baya.
Ya ba da examples.
No, yanzu question da ka tambaye shi from Cape Coast, from Cape Coast.
Eh, an yi violence, mun gani violence, an doki kujeru an kwara har mutane su yi wanted.
Yanka. No.
Yana gwada wannan saboda wannan aka kawo security da yawa daga across
Mu muka engage police, muka ce ma police muna son police sai adadi kaza su man wannan stadium nan. Aka kai police, aka gwada musu komai. So kaka Yes, The delegates are around 9,000 or 10,000.
More than 2,000 for just wanga.
So we need more security. In ba ka ba, mun samu infiltrators, mun samu wayansu NPP da za su cause commotion.
Su zama
So are you telling me da are you telling me da kaman Cape Coast nan da kun ka je da yan NPP sun ka je sun ka mount wannan violence?
No, ba su zama delegate. Listen.
Are you telling me kaman Cape Coast da kun ka je kun ka mount wannan unfortunate violence nan, NPP su sun ka je wurin sun ka mount wannan violence? You see, you are not credible. And I mean, They are not credible.
Credible.
I'm telling you.
Credible opposition,
And this is and this group of them, they will feel na ce maka they will disappoint.
Yanzu time na ne, ya ƙyale shi.
Shi ni ke ga maka baka da abin faɗi.
He has nothing to say.
Bai da abin faɗi.
He has nothing to say. So
Me, I'm not. I don't have anything to say. When you are killing yourself.
Nan ga Nan ga za mu kasance, za mu kawo ƙarshe, nan ga za mu kawo
That's why he didn't come early.
Ya hankuri, mun gaba kenan. Na gode ƙwarai, mun gaba ƙwarai ga yasa jama'a nan ga za mu gashi credits ma na roll inda za mu kawo ƙarshen show na Tsarin Safiya edition na yau. Kasance da mu, ku yi ta duban Baina TV. Kwa suna na Jama Muhammad Ibrahim, inda ni da Yasir Muhammad Sani, Greater Accra Zongo Caucus kenan, communication team member da.